Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wata sabuwa na shirin kunno kai, musamman a masana'antar nan ta shirya fina-finai kamar yadda aka saba, wanda dai kun sani a sanin kanku, al'umma ba su fiye ganin abin da zai faru kuma su ƙyale ba, muddin suka ga yayi karo da addini ko al'ada ko zamantakewa ta Malam Bahaushe. Hakan ya saka wato ita ma dai wannan mawaƙiya kuma sabuwar jaruma a cikin shirin Kwana 90, wadda ta maye gurbin Salma a Kwana 90, wato mawaƙiya Princess Mufida, yadda ta fito a wani taro na waƙa da ta yi, wanda hakan ya tunzura al'umma kuma ya saka kowa ke faɗin albarkacin bakinsa, musamman a kafafen sada zumunta. Tambayar da ke yawo a zukatan mutane shine, shin Princess Mufida musulma ce ko kuma saɓanin haka? Domin dai sun kasa ganewa a wannan shiga da ta fito a ciki. Yanzu dai haka sakamakon wa'annan hotuna na wato mawaƙiyar Princess Mufida da kuma wato hotunanta da suka karaɗe kafafen yaɗa labarai, hakan ya saka mutane suke faman cece kuce akan wannan al'amari. Tambayar da ta fi yawo zukatan al'umma, shin musulma ce da gaske ko kuma ya abin yake? Shin dai suna nufin ko wato kura aka rufe da fatar akuya? Hakan dai ya saka shakku cewa 'yar musulma ba za ta yi irin wannan shiga wanda ya munanta sosai ba, duba da cewa ba a kanta 'ya'yan musulmai mata suka fara waƙa ba. Wannan dai da kuke gani, wato Princess Mufida, ita ce dai sabuwar jaruman nan ta fim ɗin Kwana 90 da Arewa 24 ke haskawa, kuma ita ce Salma a wannan fim ɗin a madadin wacce Salma wacce ta yi aure, ko kuma dai mu ce wato dai ta ɗan ba da wasu uzurrurruka, amma dai ƙarƙashin ƙasa an ce auren za ta yi, shi saka ta datse ci gaba da gabatar da shirin na Kwana 90. Hakan ya saka aka kawo madadinta da wannan mawaƙiyar Princess Mufida.
Matsoraci ba zai taɓa suna ba sai an yi baki.
Irin wayannan al'amura da suke faruwa, musamman na irin shiga da suke sauka da kan ƙa'ida, misali ƙa'ida ta addini ko ƙa'ida ta al'ada da dai shauran ƙa'ida na zamantakewar Malam Bahaushe, musamman a yankin arewacin Najeriya waɗanda musulmai su ne suka fi yawa. Hakan dai yana kawo tarzoma a kowace gaba. Domin dai irin wannan abu za ka ga koda daga masana'antar shirya fina-finai aka samu fitattun jarumai mata suka yi irin wannan shiga, to al'umma ba fasa shiru, sai sun fito sun yi tofin alatsi ne, ko da zuwa na wani lokaci ne. Wani lokacin sai ka ga jaruman sun fito sun lashe amansu sun ba da haƙuri, wasu kuma su yi kunnen uwar shegu har batun ya wuce. Kazalika sai in an zo ɗaurin aure ko kuma biki na manyan 'ya'yan masu sarauta ko kuma masu riƙe da muƙami na siyasa, su ma sai ka ga an aiwatar da irin wannan wato shiga wadda za ta kawo cece-kuce, wanda su kuma masu cece-kuce a kafafen sada zumuntan ba sa ƙasa a gwiwa, sai sun fito sun tofa albarkacin bakinsu. To wa'annan shine batu da aka sani. To amma kuma a wannan taƙin ita kanta mawaƙiya Princess Mufida, al'amarin ya ba kowa ta'ajibi da mamaki yadda ta fito da wasu sassa na jikinta masu mahimmanci a bainar jama'a, da kuma yadda take wato karairaye jikinta wajen gabatar da aikinta na waƙa a wani biki da ta je. Al'amarin ya ba wa mutane mamaki matuƙa.
Soyayya ce gona.
Duk da kasancewar mutane na ta ƙoƙarin wato tofa albarkacin bakinsu, to amma dai a nan ɓangaren daga Taskar Al'umma.
Za mu so mu ji ra'ayoyinku akan irin wannan al'amari da yake ci gaba da ta'azzara, wato wajen fitar da irin wannan shiga da kuma fitar da sassa na jiki, wato ta cikin shigar da ake yi, wanda baya dacewa musamman da addininmu na addinin Islama. A bar batu na al'ada, za a ce al'ada wani batu ne da kowa yana da irin tashi. To amma addinin da ya haɗa mu shine ya kamata ya zama madubi, alƙibla, abin da za mu dinga kalla a koda yaushe. Allah Ubangiji ya sa mu gane ya kuma sa mu dace, amin.